Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada, a cikin shirin muna gayyatar masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su kan wani maudu'i da ya faru a ƙasar mu Najeriya, domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin ko kuma shawarwari da za su kai ga fito da abin fili domin a san yadda za a yi a warware matsalolin. Haka zalika, idan za a iya tunawa, muna gayyatar masana kan fannonin shari'a, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Inda a wannan lokacin ma muna karɓar baƙuncin Comrade Sufiyanu Umar Gobir, kuma a wato da shi ne za mu share wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa kan maudu'inmu na wannan mako. Maudu'an namu sun ƙunshi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci wato alƙalai su tabbatar da adalci a ɓangaren shari'a. Haka zalika akwai a batun nan da ke bayyana cewa wato an samu raguwar farashin kayan abinci a Najeriya a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wato NBS. Haka zalika tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Ahmad Muhammad Makarfi, wato ya ajiye muƙamin sa na jam'iyyar PDP da ta naɗa shi biyo bayan waɗansu rikice-rikice da jam'iyyar PDP ta tsinci kanta a 'yan baya-bayan nan. Haka zalika akwai gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a makarantar sakandare ta mata ta jihar Kebbi. Haka zalika akwai ƙungiyar nan mai fafutukar ganin cewa an tabbatar da jagoranci na gari da bibiyar tattalin arziki da ake kashewa a Najeriya, wato SERAP, ta buƙaci gwamnan babban banki na Najeriya Olayemi Cardoso ya fito ya bayyana yadda naira tiriliyan 3 suka yi wato ɓatan dabo a shi ko a ƙarƙashinsa da kuma makarrabansa, wanda suka ba shi mako ɗaya tal domin ya fito ya yi jawabi kan wannan ɓatan kuɗi na naira tiriliyan 3 da suka yi ɓatan dabo. Idan ba haka ba kuma sun ce za su maka shi a kotu. To akwai tarin maudu'ai da za mu tattauna a cikin shirin idan lokaci ya ba mu dama, amma waɗannan su ne kamar muhimmai da za mu duba idan lokacin ya ba mu dama. Amma masu kallo da sauraron mu, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, da fatan za a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. Comrade, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Barkamu da warhaka.
Na'am. Na'am. To Comrade, ka ji jerin maudu'an da idan lokaci ya ba mu dama za mu tattauna a kansu. Farko bari mu fara duba batun nan na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci a alƙalai su tabbatar da adalci a ɓangaren shari'a, inda ya bayyana cewa mutum ko mai kuɗi ne ko mai talaka ne, ya tabbatar da cewa an daidaita a kamar buƙatunsu ko kuma an daidaita irin adalcin da za a musu, kar su fifita ko kuma kar su kamar kawar da kai daga wannan talaka ne, wannan kuma mai kuɗi ne, zai iya ba su cin hanci da rashawa, wannan kuma ba zai iya ba su ba. Ya ce rugujewar wato adalci a ɓangaren shari'a zai taɓarɓara dukkanin wasu lamura a Najeriya. Ya kakkalli wannan jawabai na shugaban ƙasa da wasu suke alamta shi da wato soki burutsu ko kuma abin da ya danganci harkokin siyasa, kasancewa yawanci ana ganin su ne ma suke karya dokokin, shugabanni masu madafun iko, kafin a je ga talakawa. Ya ka kalli wannan buƙata ta shugaban ƙasa, ko take-take ne na samun sauyi a fannin shari'a da shi shugaban ƙasa ɗin yake so ya bujiro da shi a Najeriya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, alaikum salam wa rahmatullah.
Abinda shugaban ƙasa ya yi ko kira da su a Alƙalai, eh, kira ne mai kyau.
alƙalai.
Amma kiran shi, abin da ya kamata ya zama shi ne ba daga alƙalai kaɗai ba ne. Kiran shi abu ne mai kyau. Daga tun da kai shugaban ƙasa ne, dole komai kai za a ƙalubalanta in ba kai ba. To cewa a gyara da shugaba abu ne mai kyau. Sai dai yanzu magana shi ne gyaran. Shi ne magana. Inda matsalar take kenan ai. Idan kuma yanzu a bar wancan kenan na su alƙalai, saboda za mu fara da abun. Dan idan ba mu fara da abun ba, ba kowa ba ne zai fahimci ni ne na fahimta. Tunda ai fahimtun mutane kala kala ne. Idan na san mutum ya zama shugaban ƙasa ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. Saboda Najeriya muna da population da yawa. Muna da ƙabilu kala kala da sauransu da addinai daban-daban. To, kuma constitution ya ba kuma kowa dama ya yi abin da addini ko wani abin da yake ganin shi ne mafita a wajen shi. To, kamata ya yi shi shugaban ƙasa ya kira ga Najeriya ne gaba ɗayanta. Saboda su fa alƙalan nan, in ka kula, case ɗin nan fa sai an kai musu suke yi. Su kuma 'yan sanda da suke ofis su suke ɗaukan mafi yawanci kisa-kisan su kai. Su ma kar ka manta fa, su ma fa gayyata su ake yi. Gayyata su ake yi. Idan aka gayyace su ne suka yi inviting ɗin mutum, aka duba case ɗin shi, abin da za a yi sulhu ne a ya za a sasanta, ya gagara, su ma sai su tura ma alƙali. Shi ma fa alƙali zai iya yin shi ne har yanzu. To why not ba za a fara gyaran daga ƙasa ba?
Kamar yaya?
Masha Allah. Gyara daga ƙasa shine idan baka yi laifin ba, ba za a kai ka kotun ba. Abin da ya kamata mu fara focusing a kai, duk abin da ya zama laifi ne, ko na gane waje ana aikata laifi, ko waje ga abin da ake, in dai har na sani, to a tunanina na mai hankali da duk wani mai tunani irin nawa, za ka bar wannan wajen ne. Saboda barin wannan wajen ya fi zama alkhairi a gare ka. Tunda kai ba za ka iya canza abin nan ba.
To amma kamar da wasu suna ganin cewa sau da yawa za ka ga 'ya'yan manya sun je sun aikata laifi, wanda kuma sai a zo a kan hanyar a yadda za a yi a ga cewa an tsiratar da wannan ɗan babba ɗin, sai ka ga an tsinci wani talaka a hanya yana neman abin da za a ci, sai a maƙala mai wannan shirin, kuma sai a ɗauke shi a kai shi kotu a matsayin shi ya yi, saboda ba yadda zai yi, kuma danginsa ba za su iya ja da wannan ɗan mutumin da ya aikata wannan laifin ba. Sai ka ga yana ji yana gani, bai san hawa ba bai san sauka ba, a shi ne ya kasance a matsayin wanda ya yi laifi, kuma a zahiri ba shi ya aikata ba, saboda ana so a tsiratar da wancan yaron wanda shi ɗan gidan babba ne. Ba ka ganin irin waɗannan abubuwan su shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya duba ya ce ya kamata ɓangaren shari'a ya yi adalci ko kuma ya tabbatar da adalci, idan an kawo mutum kotu an yi bincike an gane cewa ba shi ne ba, kasancewar mutum in mai laifi ne daga bayanansa ake gane cewa mai laifi ne, daga yadda ya shigo harabar kotu ko kuma ake mai tambayoyi lauyoyi da sauransu ake gane cewa eh, wannan ya aikata ko kuma bai aikata ba. Ba ka ganin wayannan abubuwan ya duba ya ce su lauyoyin su tabbatar da adalci ga masu kuɗi da kuma marasa shi?
To, ni na fahimce ka kamar kana ba da misali ne kan cewa wane bai da ko naira ya yi laifi. Wane shi baban shi yana da trillion ko familin su suna da kuɗi sai ya yi laifi. Sai yanzu a ɗauko wannan familin da ba su da ko sisi da shi bai yi laifi ba, sai a kawo shi position ɗin wannan mai trillion wanda ya aikata laifi.
ya aikata
Wannan ai a tunanin ai zalunci ne ai.
To
Ba haka ya kamata abin ya zama ba ai. Ba haka ya kamata abin ya zama. Duk wanda ya wannan abin kowa ya shi azzalimi ne. Ya fahimta ta kenan, zalunci ne. In ko ba zalunci yake son ba, ina sai ya taimaki rayuwar wannan talakan ne, ko business ne za a yi, a'a bari mu ba kuɗi misali, wani tunanin zai iya kawo haka cewa bari mu ba kuɗi ka zo mu cire ɗan mu kai ka shiga bala'i. In ko wannan ne, to a tattara arzikin wancan family a ba wannan family mai in gaskiya ne. Sai zunubi ne, sai laifi ne zai zama sai wannan ne shi za a sa a cewa zalunci ba, wannan zalunci ne. Wannan kiran da shugaban ƙasa na ce ma yayi daidai. Ni na ma ƙara kin kiran ma na ce ma a yi shiga Najeriya kowa ne. Har da ni da kai. Saboda kowa da rawar da yake takawa a ƙasar nan. Ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ɗaya ya gyara ƙasar nan ba fa. Shi ma da aka ɗora shi wajen ta aka zaɓe shi ya zo wannan wajen. Shi ma yanzu in ka je ka tambaye shi, kafin ya zo wajen daban ya gani. Lokacin da ya zo wajen daban yake gani. Still in ya bar wajen ma daban zai gani.
Lokacin nan da yake zuwa yake wucewa, duk saƙon ɗin da ya wuce da abin da yake zuwa cikin shi. Ba haka kawai Allah ya halicce mu kara zube ba. To abubuwa time yana canzawa. Kwata kwata yaushe aka yi zaɓen? Yanzu an tafi ana magana zaɓe na biyu. To yaushe ne abun? In ka yi adalci, tarihi zai rubuta. In baka yi adalci ba, still tarihi zai rubuta. Tarihi ne ake son ka ajiye mai kyau. Kar ka yarda lokacinka a ce ga tarihinka ka bar wa family ko generation ɗinka tarihi mara kyau. Tunda mutuwa dama kowa zai mutu. To amma tarihi baya mutuwa. Shi ne abin da ya kamata mutane su girmama, tarihinka.
To amma kamar ana ganin waɗannan kalamai na shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin soki burutsu, kamar yadda wasu suke bayyanawa, musamman ma 'yan jam'iyyun adawa, na cewa da can lokacin da ya hau mulki aka yi ta zuwa kotu, bai yi kira ga alƙalai su tabbatar da adalci ba, sai yanzu da ya hau karagar mulki kuma yake gudanar da mulki tukun zai yi wannan kira. Ya ka kalli waɗancan kalamai nasu na 'yan adawa da kuma tasirinsa a siyasance? Shin da gaske ne abin da suka faɗa, ko kuma kawai suna so su kawo ruɗu ne ga shi wannan buƙata ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga su alƙalan?
'Yan jarida, ina son mu zama feji ɗaya ni da kai. Mu daina ɓata kanmu lokaci. Mu wahala da kanmu. Shin ya zai yiwu a ce dimokuraɗiyya a ce babu ɗan adawa? Ina duk duniya ka taɓa jin ayi dimokuraɗiyya babu ɗan adawa? Abin da ake so adawa ta zama sanadiyar adawa an gyara. Ɗan adawa in ya ce ba a yi daidai ba, ni ba zan ga laifin shi ba. Ba zan ga laifin shi ba.
To saboda me?
Kuma ni ɗan APC ne, amma ba zan ga laifin shi ba. Saboda abin da yake faruwa, adawan nan ita ma tana da rana a dimokuraɗiyya.
Me ranar adawa?
Tana da, yanzu misali, kawai kai ka zo ka zauna studio, dole waɗanda ke wurin ka za ka saita su? Idan kuma ba a ce maka saita ba, ka san ba a saita suke ba? To dole sai an dinga yin hannunka mai sanda. Wani zubin adawa ce take zama wani abu, ita kuma sai a yi adawa ta hanyar da bai kamata a yi ba. Kamar misali, in mutum ya yi ya ci zaɓe misali, to kowa da ɗan jam'iyya wani, ɗan jam'iyya wani, ina ga sun dawo an dawo wannan umbrella ta wannan shugaban ne. Duka da dokokin shi da duk abubuwan da ya kamata ya kawo na ci gaba, shi ya kamata ya kawo su. In an samu matsala, shi za a kalubalanta. To haƙƙi ne kuma na 'yan ƙasa har yanzu, idan shugaban nan ya yi daidai su ce ya yi daidai, idan bai yi daidai ba su ce bai yi daidai ba. Lokacin da shugaba ya yi daidai, kai kake ganin bai ma daidai ba, to kai kake ganin bai ma daidai ba, ba mamaki ya yi ma waɗansu ma suna can daidai. Dama shi ba Allah ba ne. Ka gane? Shi ba zai iya kowa 100% ba dama. Sai dai shi ma ya iya abin da zai yi, shi ma ya wuce. Shi yasa kujerar ake zaɓe time to time. Ana waɗansu suna wucewa, waɗansu suna zuwa. In kai adalci za ka wuce. Still in ma kai rashin adalci za ka wuce.
To amma kwamare da waɗansu suna ganin cewa a daidai lokacin da 'yan adawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu kan wani abu da suke ganin cewa ya ci karo da muradan al'ummar Najeriya ko talakawan Najeriya, sai ka ga a gefe ɗaya ana kama su, waɗansu ma a rasa inda aka kai su. Sau da yawa akan samu waɗannan matsalolin. Shin ɗazu ka yi magana cewa kai baka ga abin laifi ba, to shin wannan abu da yake biyowa baya na kama 'yan adawa a saboda sun faɗi wasu abubuwa, shi kuma ya yake ga dimokuraɗiyya? Shin laifi ne ko kuma a'a, daman ya halatta in ɗan adawa ya fito a ya soki gwamnati mai ci a kama shi?
Adawa fa daban, ra'ayinka daban. Adawa daban, ra'ayinka daban. Yanzu ni zan iya zuwa gidan TV in faɗi ra'ayina. Bai zama in ce dole sai kowa ya yarda ba, ko kuma dole kowa sai ya ji yadda nake ji ba. Haka ba ne rayuwa. Dan adam kamar lambar waya ne, kowa nashi daban. Zai iya yiwuwa mutane 10 sun ce abin nan yayi kyau, waɗansu 20, waɗansu kaza su ce duk abin nan bai yi ba. Ba za ka ce dole dole sai ka ce waɗancan sai sun yarda ba. A'a, ka bar ɗan adawa ya adawa shi. Kai ayyukan da ka sa gaba na alkhairi da kake son ka yi, kai babu wani wanda zai ce yana tafiya ba a bin shi, ko a wani fanni ko a rayuwa. To wannan abun haka yake. Shi kuma ya duba in adawa ta su sun faɗi abin da ya kamata ya gyara ne, ɗan adam ne shi, zai iya yin kuskure sai ya gyara. Ni tawa fahimtar nake faɗa. Ba goyon bayan abin da yake tafiya nake a ƙasar nan ba. Waɗansu abubuwa ba wani abu ma da nake goyon bayan shi, sai dai abin da na ga ya dace. Yanzu misali, kamar ni ai ba gobiri ne. Bari ma in koma in yi maganar, ni ba gobiri ne. Yau ko ba zan ce makaho ba, in dai mutum ba kurma ba ne yana ji a duniya, kafafen yaɗa zumunta na zamani.
Ba ranar da zaka ce min ko ka duba ka ba cewa Sabon Birnin Gobir an kashe mutane ba, ko an yanke da nafin ɗin mutane ba. To har abun ma ni ina damuwa, ba na iya bacci gaskiya, saboda iya abin da na gada kenan, iya family na kenan. To amma kuma kar ka manta, kullum kuma ana kashe wa'annan family. Misali, sai ka zo ka ce shugaban ƙasa ya ce a yi adalci, a yi kaza, zan ji daɗi mana, saboda ni abin da nake nema yanzu zaman lafiya. Ka fahimce ni? Kullum in ka kwanta ka tashi, kuna bacci, a yi kiran sallah, a ce ga 'yan ta'adda nan sun shigo cikin gari. Ka gane? To duk irin waɗannan abubuwan, duk inda na ji an ce gyara ne aka ce za a yi da ya shafi wannan yankin nawa, ni zan iya cewa yayi. Amma kar ka manta, lokacin da ake magana kan yanki na fa, wani fa yana can shi ba ma shi kaji wannan, shi kawai dan da yankin shi ne. Ka gane abun? To haka kowa yake. To kuma haka ya kamata mu zama a rayuwa. Yana da kyau ka so kanka, ka so dan uwanka. Idan ka so kanka, ka so dan uwanka, shine zaka iya taimakon waɗansu. Yes, ni yanzu na ce ni ba gobe ne, eh, ina damun zato a matsayin gobe ana kashe mu yan uwa ba dare ba rana. To kenan sai in ce to shikenan, tunda ana kashe su, ni ma bari in koma gefe in shiru.
Ba zai yi ba.
Idan na koma gefe na shiru, na cuci Najeriya ne. Na cuci Najeriya, because idan ba a ɗauko abin nan aka gyara shi ba, abin yana nan, ba babu wanda zai zo ya gyara shi, dole sai mu ɗan ƙasa. Kuma ga shugabannin an zaɓa. Na ce ma ni ɗan APC ne. Kamar ina baka misali a Sokoto ne, abin da yasa nake ma magana akan Sokoto, akan abin da ya shafe ni har cikin zuciyata ne, ba damuwa ta da ra'ayin waɗansu ba. A'a, ina gaya ma ni damuwa ta saboda damuwar jama'a ta ne. Ko makaho ya kalli ni zai gani da zane biyu. Ni ba Gobiri ne gaba da baya. To yau waɗannan yankin, in ka je ka duba a tarihi, mun kai wajen shekara 1000 da wani abu. Ga ƙannan mu nan Katsina tare da su muke. Ka gane ko? In ka duba abun sai ka ga kullum kuma ka je ka duba Sokoton, mu muka yau yankin wannan Sokoto ta gabas din ita ce take da population din jama'a. To yanzu misali sai in zo in ce, to tunda ana kashe mutane, ai kamar ni kaɗai ake kashewa. A'a, abin da ya kamata ne shine in yi kira ga mai girma gwamna cewa idan waɗansu abubuwa ne suke faruwa wanda bai sani ba na yanayin shugabanci, hayaniya da sauran abubuwa da yawa, a cewa mutum gwamna ba abu ba ne na wasa. To amma me a koma a duba maganar tsaron nan, abun ba zai yi a haka ba. Idan an gwada dama ta kiya, to a koma hagu. Idan hidiman nan ta ƙi a haka, su ya zama wajibi a kansu na shugabanni fa su kirawo kowa su san yadda za a yi su gyara wannan abu. Haka zalika ma Katsina, haka zalika ma Zamfara da sauran part of the north. Duka waɗannan abubuwan ya kamata a kirawo kowa ne ya zo a warware shi. Saboda in ban gaya ma gwamna ba, ba mamaki na san akwai SA da yawa. Yanzu ga lokacin ma da ya kamata su yi aiki, dan ya kamata su yi passing din wannan information ɗin ya je kunnen shi. Ya kamata wannan SA ɗin da aka ba su, amfanin su kenan, su kai wannan maganar, in bata je ba, ta je kunnen shi. Gaskiyar magana, mu ba ma murna, ba ma farin ciki da wannan mulki. Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am. To a Comrade, da a daidai wannan lokaci, idan na fahimce ka, baka goyon bayan cin mutunci ko kuma kama 'yan adawa idan suka soki jam'iyyar da take kan mulki, wanda a tunaninsu cewa abin da ta yi ba daidai ne ba, ko kuma ya saba da nasu ra'ayin da suke ganin cewa bai yi wa talakawa daidai ba kenan?
Eh, kana ta magana 'yan adawa nan. Shin ɗan adawa in ya ga abu bai fahimta ba, ba zai magana ba? Zai yi magana mana, ba zai yi magana ba? Ɗan ƙasa ne, zai yi magana. Abin nan ya yi daidai, shi ya ji tsoron Allah ne wajen faɗa. Abin da nake son ka gane, kowa wannan adalcin da ake cewa a yi shi a kotu, a fara yin shi a wajen wani kafin ya je kotu. Haka kawai kes ɗin yake zuwa kotu ba a yi shi ba? Ba sai abin ya faru ba ne ake zuwa kotu? To a yi adalcin tun kafin abin ya je kotu mana. Sai ka jira sai an kai ka kotu? Bacci kake yi? Kai abin da ya kamata ka yi. In abin ya zo ba mistake, su kuma idan ka je kotun, ba fa haka kawai suka je suka zauna kan kujerun suka ce mu alƙalai ba ne ba, fa kare su nake ba. Na gaya ma bana ma farin ciki ni yanzu haka, na gaya ma a matsayin na Bagobiri bana farin ciki, saboda kullum sai an kashe mu yan uwa. Maganar da nake gaya ma kenan.
Na'am, to amma ai comrade, idan muka duba mun ga ana zargin fannin shari'a ko kuma su alƙalan, musamman ma manya-manya, da cin hanci da rashawa, wanda hakan ne yake sawa su gaza yin adalci. Baka ganin cewa su ne suke da a wuƙa da nama wajen sauya lamura, musamman ma fannin shari'a da ake ganin ana ta ƙiƙiƙaƙa, amma abin ya ƙi turawa ya je gaba, jiya yau ya ƙi ya motsa? Baka ganin cewa Wannan kira a gare su da su tsarkake niyyarsu kuma su zama cewa masu adalci, su zama cewa masu tsoron Allah wajen yanke hukunci ga ɗan mai kuɗi ko talaka shine mafita kaɗai ga samar da maslaha ga dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa. Kasancewa zaka ga wani rashin adalci aka mai a kotu, shi yasa ma ya je ya ɗauki makami da niyyar yin fansa domin ya je ya rama abin da aka yi masa. Baka ganin cewa ya dace a daidai wannan gaba?
Sai da ni baya kake yi. Na ce maka abin da ya kamata ya yi kenan, kiran da ya yi gare su ya yi daidai akan su dawo hayyacinsu. Ba su kaɗai ba ne, har yanzu na ce maka akwai ƙarin ma'aikatu da yawa wanda ya kamata a haɗa Najeriya ma gaba ɗaya ciki.
To na fahimta.
Ba su kaɗai ba ne. Na ce ma ya kamata a faɗaɗa abin yadda ya kira gare su, ya sake kira ga masu kashe mutane su daina kashe mutane. Su ma su daina kashe mutane. In ba ka yi laifin ba, ba a kawo ka kotun ba, alƙalin me zai wa shari'a? Zai wa kanshi shari'a ne? A'a. Adalci kuma dole dole ka sa ran za ka yi adalci. Saboda in kai rashin adalcin ma maganar banza ce, dan da kai adalcin da baka yi adalcin ba dai mutuwa za ka mutu kuma Allah zai tambaye ka.
Na'am.
Gwara maka yi adalcin ka huta ai.
To kwamar maje maudu'in mu na gaba, wato hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa an samu raguwar farashin kayayyakin masarufi a Najeriya da wajen ɗigo 16 da kaso 16.5. Ya ka kalli wannan tagomashi da aka samu na raguwar farashin kayayyaki a Najeriya ɗin?
Kai. To yanzu misali, ɗan jarida, na ga abin naka sai ƙara canza kamanni yake, kamar ba a arewacin ƙasar nan kake ba yanzu.
Na'am.
A Abuja muke fa, ba fa a Lagos muke ba. A fita titi nan cikin Abuja, kai da kanka yanzu ka gaya mun cewa almajirai nawa ke gani kullum? A'a, kai kana magana abinci ya yi sauƙi, mu muna maganar rai. Ya abin yanzu kai in an gaya ma noman da ake yi shekara 20 baya a Katsina, noman da ake a Sokoto shekara 20, kana son ka ce mu irin wannan noman shi ake yanzu? Ba zai yiwu ba. Ana yunwa, ana yunwa, wannan magana ba wanda zai canza mu ita. Kar ka goge mun, ana yunwa a ƙasar nan.
Wato a naka ɓangaren ba wani maganar saukowar farashin kayayyaki.
Saukowar da ake magana har yanzu, in an ce abu 10,000 ne, kai baka da 10,000 da zaka sayi shi, ne a wajenka? Ka an samu kai ɗan jarida ne, zai ka gaya mun kai yanzu ana sai da abun 1,000 ba maka da kokwabo.
Ya zama na talauci.
Dole dole sai sun tashi sun yi magana insecurity, an gama da wannan magana tukuna. Shine ko sun saukar da farashi ko ba saukar da farashi ba, farashin zai sauka saboda za a yi noma. Wai a kawo abinci daga ƙasar waje a ce maka wai an karya farashi, wannan magana ba za ta yiwu ba. Dole mu ya kamata a kawo na wajen kuma ma mu noma.
Amma menene rashin yiwuwarta?
Rashin yiwuwarta babu zaman lafiya. Babu zaman lafiya. Ai duk wannan magana da ake yunwa yunwa, me ya kawo yunwar? Yanzu wanda baka taba ganin kamannin su ba, na kai shekara 20 a Abuja. Akwai mutanen da bana ganin irin su da Abuja gaba ɗaya, duk suna nan ko ina. Da Abuja ba za ka ga mutum a bakin titi yana sai da wani abu, ɗan benci ko wani abu. Kwana kwanan nan baya bayan nan za a ce. Amma yanzu in ka je ka duba ko ina sai da sai da ake, saboda me? Level of wannan yunwa ta koro mutane daga ƙauyuka sun dawo birane dan dole, ba dan kuma suna so ba. Saboda in za ka bar su su kwana cikin gidajen su noman su ya fi musu wannan abin da suke yi. Dan nan to bara suke yi. Wanda ya bara kuma zuciyar shi ta mutu. Yanzu ba mutanen mu na arewa ne zuciya take ta mutuwa, su suke ta karuwa. Kana ganin masu bara inyamurai sun karu, kana ganin yarbawa sun karu, ba mu ba ne muke ta karuwa. A'a, dole shugabannin mu tashi, nauyi ne a kansu, suka ce a zaɓe su, an zaɓe su. An tafi yanzu kusan zan ce an tafi half time yanzu misali. To ya kamata in canza 'yan wasan nan za a yi. Gaske ne baya kowanne wing in yana aiki a ƙara mai ƙarfi, wanda ba a sake canzawa, ba waje ɗaya za a tsaya ba. Kullum sai dai a ce an yi Allah wade, kullum sai dai a ce an yi Allah wade. To dama Allah wade mana. Amma dole dole in kana direban mota, duk abin da ya faru da wannan fasinjan sai an fara binciken direba. Shin accident ɗin da ya faru a hukumance yana driving license? Sai fa an yi wa'annan ƙididdiga tukunna kafin a gane ma shin ya aka yi abin ya faru. Kawai haka sai ka ce mun jirgin sama ya faɗi kawai shikenan ya fashe, shikenan magana daga nan ta ƙare. Me yasa ake bincike a gano me ya faru? Ana yi ne duk waɗannan abubuwan saboda me? Saboda rai. Rai ba abun wasa ba ne. Mahaifata cikin satin nan da last week an kai attack har wajen su biyu. Wannan mahaifata fa na fa kawo akwatina, A siyasance kenan, na kawo akwatina. In ma misali yanzu dan adawa, to ga ya yi magana adawa ce a kama shi ko? To yanzu ga kuma gaskiyar ni inda yanzu akwatin yake, ni na bar Abuja na je na yi zaɓe kuma APC ne. Saboda mene APC? Lokacin tunani na ana iya samun canji akan maganar tsaron nan. Kuma duk wanda na je na samu, yan uwana da abokan arziki, maganar da nake musu maganar zaman lafiya ne na kai musu gaskiya. Ban je na ba su ko kwabo ba, ni ma babu wanda ya ba ko kwabo, haka na je na tsaya aka yi. Kafin ƙarfe 2 na rana mun ci akwatin mu. Ka ko san an zo lokacin da girman ka akwatin ka ko? To na kawo akwatina. To yanzu inda wannan akwatin na iya kawo shi, sai ka ce na zo na ga matsala, abu ya faru da ni, ya faru da iyayena, gar in yi magana saboda muna fati ɗaya da kai? Ai ba magana fati muke ba yanzu, maganar rai ake yi. A daina kashe mu, a daina kashe mana mutane, kullum ba sa bacci, kuma su suka yi zaɓen nan. Mai girma gwamna, a duba wannan abin, gwamnan Sokoto, ko kuma in ce Baba Alu, ka gaya ma yayin nan namu, mai girma gwamna, a duba lamurukan nan gaskiya. A haka a siyasance ma losing muke mu APC. Ƙwarai kuwa, saboda yanzu misali da lokacin da aka yi zaɓe, a ce akwati mutum 100 sun taru, kamar akwati na misali nake ma magana, na san cewa muna da 90, ni zan gaya ma wannan. Kuma waɗanda suka san haka sun san haka. In muka ce a yi nan, mutanen nan suna ma iyayenmu ne da yayanmu, amma wallahi in muka ce musu yi nan, suna yi. Kuma dan kyautata mana zato da suke yi. To yanzu sai waɗannan abubuwan su faru, a ce kana da mutum 100, a babu ka samu 70, sai yanzu aka zo zaɓen ko mutum 20 babu babu kowa ma, to ya kake son a yi? A dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu yan APC mu muke losing yanzu, ɗan adawa ba ma ku kuke losing ba ku. Ku abu ɗaya za mu gaya muku, duk abin da za ku yi, ku tabbata an samu zaman lafiya, saboda duk adawar da kake, in babu zaman lafiya kai ma ba za ka hawa mulkin ba. In kuma ka gadi insecurity kai ma, ai baya su ma sun zo tun daga baya abin ya faru, ai suna yake da shi ya faru ya faru yanzu. To na bayan sun zo an ce ba su ma insecurity ne, an zo an cire su a gwamnati ko mun kafa gwamnati. To mu ma yanzu ga abin ya canza kala, mun kasa gane kanshi. To sai ka duba gwamna baya samun labarin nan ne, in ka tsaya fa kai da kanka zaka dinga "Ah, eh, gwamna yana zama very busy, amma maganar rayukan nan kullum sai an kashe kaza, ƙarshe har sarkin mu an kashe." Kana fahimta ta? Amma shin yi tunanin har yanzu gwamnan bai ji ba ne ko kuwa aka yi? Idan ko gwamnan bai ji ba ne, to gaskiya makarraban nan nashi dole sai ya san yadda ya da su, don saboda nauyin da ya hau kansu kenan. Su je su dubo, su jiyo, su zo su gaya ma gwamna ya gyara. Idan har ba sa wannan aikin, to gaskiya mai girma gwamna san cewa akwai matsala. Ƙuri'unmu suna tafiya saboda waɗannan mutanen da suka zaɓe mu kullum kashe su ake, wallahi. Kullum kashe su ake yi. Kullum sai an kai attack. Social media har ban son hawa wallahi. Har ban son hawan social media, saboda kana iya ganin cikin dare kaji an ce ga a can an kai hari wuri kaza. Ga a can an kai hari wuri kaza, zamanin na social media komai a buɗe.
Amma kuma da ku ba kwa yunƙuri a naku matakin wajen ganin cewa kun kare kanku daga masu kawo hare-haren, kasancewa idan kuka dogara cewa sai gwamnati ta zo ta muku, sai ka ga an samu wasu abubuwa waɗanda za a iya cewa ma har a ƙare abin ba a zo an yi muku abin da ya kamata ba?
To bari a yi magana ta zama ta wagilanci. Yanzu misali, kai kana da dutse ɗaya. Ni ina da dutse ɗaya. Ya abokin faɗanka ne?
Ba zai yi ba.
Iya gaskiyar magana kenan. Babu yadda za a yi baka da energy, baka da man power, ka je ka ce wai za ka tunkari wanda ya fi ƙarfinka. Saboda ai faɗan ba na hannu da hannu ake yi ba ai. Ana magana weapons ne. To yaya naka da na wancan yake? Ɗaya ne? Ɗan jarida, kana ɗan jarida, shin baka hawa social media ne? Baka gani yadda ake yawo Katsina ina ne da bindigu na tashin hankali? Kuma duk bindigun nan ba daga cikin gari suka fita suka je daji ba, daga daji wasu suke shigowa cikin gari. Ka fahimci abin? To dole dole ne ya zama dole a yi maganar nan. Ba maganar da za a ce za a rufe ba ce wannan. Saboda yanzu in ka je Sabon Birni, mahaifata, akwai ƙauyuka da yawa. Ko na ce maka muna da most population. Ka gane ko? Waɗannan 'yan ƙauyen ta kai ta kawo saboda wannan hargitsin bandit ɗin, ni na je na ganin ma ido na. Na je kamar wata 2 da suka wuce. Cikin damunan nan bata ƙarasa ba. Hanya ta fashe, gada ta karye, har mutane a kwale-kwale ina da za ka iya gani wajen 100 ana ta mutuwa dai. Ana wannan mutuwa fa hanya ta karye, kwale-kwale ake shiga a tsallaka. Kafin ka je Sabon Birni sai ka hau kwale-kwale sau biyu ko sau uku. Daga inda gadar na samu problem. Mashin ya ɗauke ka je can ɗaya da kai Hanya ta yanke a ƙara ɗauka. A haka kar ka manta akwai wanda suke tafiya kilomita 10 ko 8 zuwa 20 da safe da yamma, za su kamo hanya da awakansu da abincin da za su ci da yara ƙananu, su ɗoro musu kayan nan su shigo cikin sabon birni su kwana. Idan fa gari ya waye, har yanzu waɗansu wanda su abin ba saba shi ba za su sake ɗaukar the same thing su ƙara koma ƙauyukansu in dare ya dawo. Waɗannan mutanen fa su fa muka gaya wa ku zo ku zaɓe mu, insha Allah za a samu sauƙin matsalar tsaro, amma kuma har yanzu magana ga yadda take.
To Comrade, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, teburin uwar gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idon ku a ko'ina. Mafarkinku ba zai taɓa tabbata ba har sai kun gane cewa so sinadarin rayuwa ne. Dole ne a yi gwagwarmaya a soyayya, dole ne a yi kewa a soyayya, dole ne a yi shauƙi a soyayya, sannan dole ne a cika buri a soyayya. So gaman jini ne. Gidan talabijin na Tozali ke kawo muku shakundum a kan soyayya, wato shirin Duniyar Soyayya, inda muke duba muku kowanne fanni a rayuwar masoya.
Kin san wani abu, shi fa soyayya fa, duk wanda yake son ka da haƙiƙanin gaskiya ma fa bai cika iya faɗa maka farar ɗaya ba.
Saboda me?
Haka soyayya take.
Sai dai ta wahalar da kai?
A'a, ba wai wahalar da kai ba.
To me?
Sai dai bi wasu hanyoyi wanda zaki iya fahimta a hankali sai ya faɗa miki. Amma kawai daga na duk wanda zaki ga ya tare ki, ɗan mata ji mana, kawai na ganki ne wallahi na ji ina son ki. Ko mutum ya tare ki ya faɗa miki haka daga ganin ki kawai, bai san ki ba, bai san daga inda ya fito ba, fuskar ki yake so, bai san halin ki ba ai.
Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saɓa ne, tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Yau in ta ɓata maka rai, in dai har kai ka cika namiji, ka san ya kamata ce kana da hanyoyi da yawa da za ka shanye wannan fushin.
Tun da kai ne babba.
Alhamdulillah, sai ka bari ta dawo cikin hayyacinta, ana zaune lafiya ma. Sai ka ce wace kaza, kin ga ranan kin man kaza, kin man kaza, kin man kaza, ba daidai ba ne. Yau ni a matsayina na namiji na ce zan hasala in yi maki wani abin da duk za mu zo ne mu yi abin da bai dace ba.
Shirin Duniyar Soyayya yana zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7 na yamma, sannan mu maimaita muku shi a ranar Talata da misalin ƙarfe 12 na yamma. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattaunawa ne da Comrade wato Sufiyanu Umar Gobir, wanda kuma mai fashin baki ne kan harkokin siyasa a Najeriya. Kun ji irin jawaban da ya kan matsalar tsaro da ake samu a sabon a birnin Gobir, wanda kuma yana bayyana cewa su fa abin ya kai ga makura a daidai wannan lokaci, kuma ba abu ne na ɓoyewa ba. To daga wannan gaba ne muka je hutun rabin lokaci, kuma a daidai wannan lokaci za mu ɗora a cikin shirin. Comrade, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Na'am. To Comrade, kasancewar shi matsalar tsaro an ce ba na mutum ɗaya ba ne. Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, jami'an tsaro sun bayar da tasu gudunmuwar, gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi sun bayar da nasu gudunmuwar, sannan su ma al'ummar Mutanen da ake kaiwa hare-hare sai sun bayar da tasu gudunmuwar, kasancewar akwai zarge-zarge da suke fitowa fili na cewa wasu daga cikin al'ummar da ake kaiwa hari ana samun bara gurbi da suke kaiwa ɓata garin nan bayanan sirri na cewa ku zo kaza, ko kuma in za a kai musu hari za su sanar da su cewa ku bar wannan gurare, yanzu za a kawo muku hari. Idan kuma sun sa niyyar za su kawo hari, za su gaya musu cewa rana kaza an fi samun kaza, an fi samun kaza, ku zo ranar kaza. Ba ka ganin cewa idan aka ci gaba da samun irin waɗannan bara gurbi da kuma rashin samun haɗin kai da daidaito tsakanin waɗannan hukumomi da kuma al'umma da na ambata, ba ka ganin cewa matsalar tsaro ba za ta ƙare ba a sassa daban-daban da ake samun matsalolin tsaron nan, musamman ma a jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara, a Borno, a Katsina, Naija da irin su jihar Benue da dai sauransu da wasu fannuka na jihar Kaduna?
Maganar har yanzu guda ɗaya ce, kamar in na fahimce ka, shi informer na aika kalmar turanci ne, ba dai munafiki kake magana ba, ka fito fili, munafiki zaka ce. Shi munafiki tun zamanin manzo Allah akwai shi. Su tsinannu ne, manzo Allah ya tsine musu tuntuni su. Kuma a kowace irin kabila sai ka samu munafiki. Shi haka yake, dan wahala ne shi ga baki ɗaya. Shi dai gar bari in gaya ma, munafurcin ne ya samu ai security a wannan insecurity yake karewa ai. Saboda wannan munafikin da yake tsakiya, shi zai ɗauki labari daga cikin gari ya je ya samu cikin daji ya ce musu ai ga su can suna shiri gare ku, za su kai muku yaƙi, za su yi kaza, za su yi kaza. Su kuma waɗancan sai su ce a mu suke gaya wa haka. Can kuma ya ɗauko labarin waɗancan ya zo ya gaya ma 'yan gari, ai su ma suna can suna shirye shi. Munafiki is useless. Kuma su suka yawaita cikin al'umma yanzu. Da yawa, babu inda babu su. Akwai su a sarakuna, akwai su a malamai, akwai su a marasa mukamai, akwai su a masu kujeru. Saboda wani categories ne na mutane wanda in zaka haɗa munafiki 100, sai ka je ka ɗauko ɗan siyasa, ka ɗauko kaza, duka kowane part sai ka haɗa, ka ci ciro waɗannan munafukan. Saboda su Allah ya tsine musu tuntuni, su dama waɗannan tsinannu ne. Su duk wani abin da za a kawo zaman lafiya ba sa so. Da yanzu shi wannan munafikin da mutumin kirki ne, a ai mutanen garin da kuka kai ma yan wuyutun nan da kuka je kuka kashe shekarun jiya, kuka kwashe waɗansu, ai suna can ma suna ganin abin da kuka yi, ai kamata yi a ku gane cewa wannan kisan kai bai kamata ba, this and that, irin waɗannan abubuwan, tunda ai duka musulmai ne, to kowa kiranin musulunci yake. Wancan da ake kashewa yana Allahu akbar, wanda ya zo kashe shi ma yana Allahu akbar. Ka fahimce ni? To saboda haka waɗannan mutanen sai an zo an zauna a musu addu'a musamman ta kansu, sannan a yi aiki kuma a kansu. Idan za ka yi addu'a, za ka yi aiki. Aikin nan shine kowa ya sa ido akan kowa, ga kowa ya yarda da kowa. Ni a shawara da ga ka sake ka ce ka yarda da kowa, a'a, ka sa kowa a cikin wani zagaye haka, ka aje cikin wani keji, halin shi ya fito da shi. Amma ka ce a'a, wannan yayana ne, ana magana ana zargin informer ne, sai ka zo ka kare ka ce a'a, ba yana ba. Ko ni aka tsinta a informer, gara daga a kashe ni kawai, shine gaskiyar magana.
Amma kana ganin idan za a yi hakan, idan an samu masu bayar da bayanan sirrin nan ga 'yan ta'adda kawai a kashe su, wannan kana tunanin zai kawo mafita ga a magance matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ɗin?
Ai ni ba shugaban ƙasa ba ne, ba zan iya ba wa Najeriya doka ba ai. Ina gaya ma cewa
Ba naka ra'ayin ka faɗa ba?
Ana iya kama su. Ni ba zan iya ce ma in ka kama mutum ka kashe ba, gaskiya. Ba zan iya ma wannan ba. Saboda shi wannan ran da kake kashewa, malamai sun sani, ai bayanin da yake a kare ba bayani ba ne na wasa. Har za ka iya zuwa kai spotting. Yanzu ai duk suspect ne, yanzu duk wanda za ka je ka kama a matsayin informer ko ɗan munafukar da kake magana, ai a matsayin suspect zai zo. A matsayin suspect zai zo, sai bincike ne zai nuna waye shi. Binciken nan ba ni nake yi ba. To yanzu ya za a yanke mai hukunci kuma? Ka fahimce ni? Zai iya yiwuwa a garin bincike a ji a ce a wane ne suke faɗa da wane, faɗan maƙotaka. Ka san shi aka fara haɗawa tukunna kafin aka zo aka sake haɗa wannan. Ka gane ko? Aikin maƙotaka, a wani baya ƙauna ta, a wani ba, irin wannan faɗace faɗacen na ƙauyuka su ma suna taka rawar gani ai. Dole sai kun tsaya kun haɗa kanku. Idan kuka haɗa kanku ne za ku gane waye baya tare da ku. Shi kuma sai ku ji dalilin me yasa baya tare da ku. Idan kuka gane wancan munafikin ne, sai kowa hukuma shi. Ainihin wasu ake yi. To amma ka sani, su na ce maka tsinannu ne su, duk kamannin da kake tunani waɗannan munafukan ba a rubuta a goshinsu ba. Kana iya zuwa ga wani ƙaton munafiki ne a masallaci kuma shi yake jan sallah, ya za ka yi? Kana iya zuwa ga wani ƙaton rawani ɗin ka je ga shi ne informer, ya za ka yi? Ka gane abun? To abu yana da wahalar ganewa.
Yana da wahala ganewa, shi yasa ce sai mun zo mun sa duk wani munafiki da yake sa hannu ko yake jin daɗi da wannan abubuwan da suke faruwa. Ubangiji Allah ya mana magani shi ko ina yake. Dole sai mu yi wannan, sannan mu sa ido mu ga ƴaƴanmu me suke yi, yaran can me suke yi, su wane me suke yi. Dole sai ka sa rashin yarda yanzu, sai ka sa rashin yarda, ka gane mai kowa yake yi, kai ma a gane me kake yi. A haka ne za a zauna lafiya.
To mu je ga maudu'inmu na wato na gaba. Akwai batun rikicin nan na jam'iyyar PDP wanda ya sa a tsohon gwamnan jihar Kaduna Muhammad Ahmad Makarfi ya ajiye mukaminsa a jam'iyyar ta PDP, wanda ake ganin cewa tun da aka kafa jam'iyyar PDP da su su ne jigajigai, su ne suka kafa ta, ba a taɓa ganin ya yi rawa ko wata shawarar fita daga jam'iyyar PDP ba tun wancan lokacin har kawo yanzu. Amma a daidai wannan gaba, biyo bayan tsamarin rikicin da ya faru a ita jam'iyyar ta PDP, an ga har ma ya ajiye mukaminsa na jam'iyyar da suka bashi. Ya ka kalli tasirin jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2027 a biyo bayan irin waɗannan mutanen suna ajiye mukamansu a jam'iyyar ta PDP?
A'a, dama ka ji wanda ya bar APC ya koma PDP ne? Kai baka ga yanzu rubutun koma APC ake ba? A'a, ba nan ba ne inda abin yake. Shin waɗannan mutanen, maganar jam'iyyar nan da ka ɗauko ta kamar PDP, shi wannan mai girma tsohon gwamna ne ai. Ina kamar ko shekara 8 yayi a Kaduna ko? Sannan ya riƙe level kala kala. To soke ya yi ƙoƙari ai. Ya koma gefe ya bar matasa su zo, ni shi ne damuwa ta ai. Ba wai fatin shi ko rashin fatin shi ba. Wannan bai damuna.
To amma duk lokacin da aka ce fa jam'iyya da take ikirarin tana da ƙarfi ita ce za a yi gogayya da ita, aka ga irin waɗannan jigajigai da suka san lunguna da saƙuna kuma da suka san menene siyasa suna ajiye mukamansu a siyasance, ana alamta shi da wata alama na rashin nasara ko kuma taɓarɓarewar ita jam'iyyar. A dan kai ɗan jam'iyyar APC ne shi yasa ba za ka yi ƙarin haske wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP su ankara su gane cewa akwai matsala tana bibiyar su, ya kamata su ɗinke barakar?
Kar ka manta na ce ma ni musulmi ne, ni ba gobiri ne. Ba wai zan zo ne in faɗi magana wai ka canza ta ba ne. Duk abin da na faɗa ka sake shi kul. Kar ka damu da abin da zai biyo baya. Mu yi maganan ya fi mu yi shiru. Ka gane ko? Yanzu misali, shi ya bar PDP, gidan shi ne yanzu. Saboda ga bayananka, ai in ka kula gidan shi ne ma. Misali.
Ba bari yayi ba, mukamin
mukami ya mana. To ai ba sai kana mukami wani zaka dan saka wata a zo a gani misali. Sai yanzu kuma ya tattara ya ajiye. Kaga yanzu ba wannan magana bace ne a gabana. Saboda in sahihi me ya faru ake son aji. Ku yan jarida ne, ku je gidan shi ku same shi. Dan kai me yasa ka bari. Amma magana kuma ta siyasa shine PDP shekara nawa tana mulki?
A jan shekara 16.
Yawwa, to bari in gaya ma, na ce maka baya lokaci, time shi yake nuna abu zahiri. Ka gane ko? Baya sun yi baya in aka ce maka za a karɓi mulki a hannun PDP a baya, a wancan shekarun naka da wancan tunanin naka na daɗin, kana ganin zai yi a matsayin jarida?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Amma da time da lokaci ya zo, abin ya faru ko bai faru ba?
Ya faru.
Saboda haka wannan ma ka bari lokaci ne.
Na'am. To mu kalli a wato Allah wadai da gwamnatin tarayya ta yi kan hare-haren da aka kai makarantar sakandare da ke Manga a ƙauyen Manga a jihar Kebbi, kuma a ƙaramar hukumar wato Dankone da ke jihar Kebbin. Ya kuka kalli waɗannan hare-hare da ake kaiwa makarantun 'yan mata, a yi awon gaba da sauran 'yan mata, a kashe masu gadi, wanda ba wannan ne karan farko ba? An sami irin wannan a jihar Borno, 'yan matan Chibok, wanda har yanzu wasu suna ganin cewa waɗansu ba a gama kuɓutar da su daga hannun 'yan Boko Haram ba, sai kuma gashi a maimaita irin wannan a jihar Kebbi. Shin wai gwamnatin tarayya ba ta gani ne kuma ba ta da jami'an da za ta iya sawa su magance matsalolin nan, musamman ma a makarantu, wanda a baya an yi ta kira cewa duk makarantun 'yan mata a tabbatar da cewa an sama musu ingantattun tsaro, musamman ma na kwana, domin a kare lafiya da dukiyoyin su waɗannan malamai da kuma ɗaliban da suke karatu a waɗannan makaranta na kwana na mata?
Ya zama dole akan gwamnati, na ce maka, ta kare ɗan ƙasa da dukiyar shi. Ya zama dole wannan. Babu yadda za a yi ka zama shugaba ka ce wai kai wannan abin baka ɗauke shi serious ba. A'a. Duk shugaba na kirki ba zai so ya ji ana mutuwa yankin shi ba. Ba zai so ya ji an ce kullum matsalar yankin shi ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ba. Kullum a gidajen yaɗa labarai ana ta abin bai da daɗi ai. Ka gane? Ba abu ba ne mai kyau. Amma kar ka manta har yanzu da mutanen da ake kashewa Borno, Maiduguri, abin da Borno, Yobe ina ne, Sokoto, Katsina ina ne da sauransu. Na ce maka, amma daina cewa waɗansu, ka dinga cewa ni, saboda ni ina daga cikin victim ɗin da yanzu haka ni ba ƙauye ne. Kamar yadda gwamna shi ma lokacin kamfen ya ce shi ma ba ƙauye ne. Idan an zo zaɓe mu nuna ma waɗancan ƙauyanci mu zaɓe shi. Muka nuna ma waɗancan ƙauyancin kuma muka zaɓe shi. To yanzu gwamna ana kashe ƙauyawa, ana kashe mu. Mu yan uwanka ana kashe mu. Ya kamata kai wani abu.
To me kuke so yi?
Abin me ya kamata shugaba ne shi fa. Gwamna za ka ce me ya kamata ya yi idan zai kawo, shi ne fa ya kamata ya ce ga abin da za a yi fa. Mu tuna shi muke, mu ce mu san muke mu ga abin ya faru kawai.
Amma kai fa ɗan jam'iyyar APC ne kuma ƙusa ne a mazaɓarka ta Gobir, sannan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, maybe za a iya cewa ma ya san da zaman ka, kasancewar ƙusa a yankinka, idan kuka ce a dama haka za a sha, haka ake yi. Wannan sila ce ya sa kuka samar masa nasara a yankin ku. Shin ba ku ne ya kamata ku kai koke, ku je ku ba shi shawara cewa da ƙarfin to ga abin da yake faruwa a yankunan ku ba, dole dole ya zo ya yi kaza idan yana so ya ƙara komawa a wa'adi na biyu ba?
Haka ya kamata ya zama, amma abin da nake son ka sani shine cewa abun ba maganar jam'iyya ba ce, saboda jam'iyya ta fi iyayena. Jam'iyya fa takarda ce fa da rubutu a jiki. A jima ce ta bi doka an yi kaza ko iyaye fa. Ka yi shiru, iyaye fa. Ai duk ni da kai mun san meye iyaye.
Su ne wanda suka haife ka, Da tasirin
Yes. Ai tun da ka gan mu nan wajen da kai, ai albarkacin iyaye ne muka zo nan, ni da kai ɗin. To ya zai yiwu a ce ana kashe mutum yau kullum, kwana iyayenka ba sa bacci, kai ma baka isa ka je yankin nan ba, yaƙi ake yi. Eh, yanzu kuma sai ka kawo min labarin jam'iyya saboda Allah.
Amma da na kawo ma labarin jam'iyya, na ce ku ya fi dacewa a matsayinku na jagororin da kuka sa aka zaɓe shi, ku je ku tirsasa shi, ku sa shi dole sai ya sa an yi wani abu a wannan yankin naku.
Na fahimce ka, to albishirinka.
Na goro.
Ba na kusa da gwamna, amma ina kusa da mataimakin gwamna.
Na'am. Kana kusa da gwamna kenan.
Gobiri ne, yayana ne. Lokacin zaɓe duk tare da ni, duk wannan abubuwan da haɗa da zaɓe komai. Amma bari in gaya ma gaskiya. Tun da aka gama wannan magana zaɓe, ni ban ƙara zuwa na ce mai ya kashe jari ba. Ka san me yasa? Saboda tunanina nauyi ne ya riga yanzu ya hau kan shi. Saboda haka in ba shi time ya iya sauke wannan nauyin. Wannan uzurin aka yi ta yi a har zuwa yanzu. Har yanzu in ka fahimce ni, ai ka ji na ce Baba Alu maga takardawa mako ko? Ka ji na ce ya ja ma ya tsawata ma yayanmu ko ya ƙara jawo hankalin shi kan magana Sabon Birni da Isa ana kashe mutane. A yi wani abu. Gwamnan nake cewa yayanmu. Shi kuma Alu ubanmu. Dan Allah ya ja ma yayanmu kunne. Tunda shi ne ubanmu, yayin mu kunne. Da Allah su yi wani abu kan magana tsaron nan, saboda ana ta faɗa, ana ta faɗa, har yanzu ba a fara ganin reflecting ɗin abu ba. At least dai a shekara 2 ya kamata a fara ganin nan an samu sauƙi, nan an samu sauƙi, nan an samu sauƙi. Kuma wannan sauƙin ba na baki ba, jama'a su da abun ya dama a gani a fuskokinsu, saboda duk wanda yake jin daɗi za ka gani a fuskar shi. Ba ka iya ɓoye jin daɗi. To amma mutanen nan na gaya maka fa, ni da family na ba ma farin ciki da halin da muka tsinci kanmu a ciki ko kaɗan. Wannan shine gaskiyar magana.
To menene mafita?
Ai abin da yasa na faɗan, ai na faɗa ne don me? Don labarin ya je kunnen su. Ni na sauke nauyina. Na je na ce a zaɓe su, kuma an zaɓe su, kuma an kawo akwatin nan. Ko? To ina ganin na gama nawa. Kamar su kuma nauyin da ya hau kansu, su ma su sauke. To a nauyin da ya hau kansu ga wata babban matsala ta ƙi ta ƙi cinyewa. Ita kuma ai dama kamata ya dukkan mu mu sake dawowa waje ɗaya ai. Mu ce kaza fa bai kamata ba, kaza ya muke ganin za a yi shi. Ko ba shi ba ne? To ai already akwai SA na kaza, akwai SA SA da yawa ko? Tunani na waɗannan SA ɗin ai kamar aikin su kenan. Su jiyo waɗannan sun yi kuka su ce mai girma a duba nan. Su jiyo a ranka yadda a duba nan. Su jiyo, ka gane? Dole wannan aiki yana kansu. Misali. To yanzu sai ka ce a sai na jira ne duk inda gwamnati yake na mai wannan magana. A zamanin yau.
Ai kaga na daɗe da na ce maka na daɗe a Abuja misali, ko ba komai ba, na san what is social media ai. Saƙon da nake turawa tana san nake ya je kunnen shi cewa a yi wani abu idan 'yan wasan nan nashi ne zai cancanza musu tsarin wajen zama, yaya za a yi dai a samu zaman lafiya wannan yankin. Wallahi tallahi muna goyon bayan shi 100%, mu dai mu samu zaman lafiya. Ba ma son mu rasa wa'annan ƙuri'un ne, ba ma son mu rasa wannan ƙuri'un. Mun fi son yanda aka gama wancan 12 na rana mun kai su ƙasa, wannan ma a ce 12 na rana an gama mun yi gaban a wuce wajen. Mu yi ta ganin abubuwa suna faruwa a yankin mu na ci gaba, na ci gaba, hanyoyi a gyara mana, mutane su koma gona, makarantu. Ina da hotunan makarantu, billahi allazi la ilaha illa huwa, wata 2 da suka wuce na je wajen. Ba ma magana karatun ake ba, saboda ko dan mahaukaciya ne kai baka isa ka ce kullum ana kashe mutum 10 ba kai zaka je wa kai ɗanka makaranta. To ina kake kai balantana kai ɗanka makaranta? Waɗannan yaran da suke zuwa makaranta yanzu, ka san su ake ɗora ma wannan kayan da baya na ce maka ana ɗauka kilomita 10 a je lokacin gwamna a dawo. Waɗannan yaran fa yanzu aikin su kenan. Idan suka ci gaba da wannan aikin nan da shekara 50 ne zai faru? Mu fa abin da muke hange kenan. Ba wai yanzu ta wuce ai ne ya rage. Duk wanda aka zaɓe shi shekara 4, ai shekara 4 ta zo ƙarshe ai. Ai kafin ya zo akwai wani a wajen ai. A'a, to wannan ba abin jayayya ba ne. Kuma shi lokaci na Allah ne. Duk wanda ya ba mu wa, kowa ya ba mu wa, ni in aka ce kai shugaba ne zan bi ka. Zan bi ka. Wannan shi ne gaskiyar magana.
To saboda
Idan an samu kuskure in ce ma ga kuskure. Ba wai kiyayya ba ce, dole a ga kuskure mana. A'a, ya ba za a ga kuskure ba? Yanzu misali kan mutanen Sokoto a ce mutum ɗaya zai yi magana su ji shi, Allah ne shi?
Ba zai yiwu.
Dole ɗan adam yana da wannan ajizancin, ka gane? To dole sai an taimaka an haɗa hannu an kai wannan abun ƙasa, saboda mu gaba ɗaya ba wani abu muke so ba, a daina kashe mana jinsin mu Gobirawa, gaskiyar magana kenan. Saboda muna da dogon tarihi, ka je ka duba tarihin Gobir, ka je ka ga abin da ake mana yanzu bai yi kama da mu ba. Yaƙin nan fa mun gade shi, amma muna da tarbiyya. Iyayenmu sun kira mu sun ce mana gar mu yi komai, mu yi haƙuri mu ƙara jira. Iyayenmu suke danne mu duk wani abu, a ku bari, ku bari, ku bari. Akan wannan ne ma har yanzu shi ma wannan biyayyar kai ka ji nake girmamawa, girmamawa an gadan mana ita ne. Amma in ka ce yaƙi, ka tambayi Katsinawa labari, su ne ƴan uwanmu da aka ji mu abin da muka gada kenan.
To amma ai ta yaya aka yi a mazaya idan tarihin kake so, ta yaya aka yi a mazaya?
Ba tarihin ba ne damuwa ta yanzu. Ina nuna maka effect da yanzu yake haifar mana da Katsinan da mu Gobirawan. Ai duka gyaran har sai an gyara ai. Duk abubuwa a karkace suke. Dole wannan tarihi shine mu. Ko baka na yanzu ka fara a maziya kenan, kana son tarihi kaga kenan da ba a rubuta tarihin ba da me za mu magana yanzu akan shi. Haka zalika kai ƙoƙari a rubuta tarihin ka, in an ta zo labarin a ce kayi abin kirki.
To masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan ne za mu dakata a cikin shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi na wannan lokaci. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu, wato Kwamarar Sufiyanu Umar, wato Gobir, wanda kuma muka share wajen awa ɗaya muna tattaunawa da shi kan wasu batutuwa da suka shafi matsalar tsaro da take damun jihar Sokoto da Sabon Birnin Gobir da wasu sassa daban-daban na Najeriya. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, wato Malam Mujahid da kuma Malam Umar Aliyu, sai ni da na shirya shirin na gabatar, baya ga editan da ya tace shirin Sunusu Umar Adamu, nake cewa da fatan za mu kasance da ku a wani makon da yardar Allah.